Family, ya kuke? To kada ku manta, ta ku ce dai Queen Amina daga nan Queen Amina TV. Ya muke yau fa Juma'a, Juma'a babban rana ko? Me yasa mutane ke jin daɗin Juma'a ne? Eh, da baya ga zamanta ranar ibada, rana ce kuma wadda idan ka ga ta zo to ka san weekend ya zo, ana jin daɗi. Alhamdulillah. Allah ka ci gaba da nuna mana juma'o'i da yawa da yawa a rayuwa. Mu yi rayuwa cikin nishaɗi, cikin jin daɗi da fahimtar juna. Alhamdulillah. To yau zan ba ku ɗan labari ne. Wani mutum ne ya same ni. Ya ce mini, "Queen Amina," na ce, ya ce, "Wallahi na ga dai kina da ƙoƙarin magana haka da abubuwa dai kullum cewa a yi daidai, a yi menene. Shi yasa na zo ina da ɗan ƙorafi da nake son in samu shawara wurinki." Na ce, "To menene ranka ya daɗe?" Dattijo ne fa. Sai ya ce mini, wato ina da mata biyu. Sai yanzu muka dinga samun matsala da ɗayan, wato amarya kenan, yanzu kuma Allah ya kawo rabuwar mu, mun rabu. Na ce, "Subhanallah, me ya faru?" Ya ce, "To gaskiya abubuwa da yawa sun faru, amma dai ni kaina akwai inda na yi kurakurai da yawa. Ni dai ina ganin kaman na yi kurakurai." Sai na ce, "Kai, ya daɗe da na ji mutum ya yi irin wannan adalci, ya faɗi gaskiya, ya ce ya yi kuskure idan abu ya faru. Don kowa faɗan yake in abu ya faru, kowa cewa yake shi ne daidai, shi ne ɗan uwan shi ne ba daidai ba." Na ce, "Kafin ma ka yi magana na ina yabon ka, na yaba maka da wannan abun da ka yi." Sai ya ce, "Wallahi to ai in mutum zai yana tsoron Allah dole ya faɗi gaskiya." Na ce, "Ba ni labari me ya faru." Sai ya ce to mata biyu da ke gare shi, ɗayar ta farkon kenan uwar gidan, wai mai rashin lafiya ce, ba ta da lafiya sosai, kuma sun kasa gane me ke damunta. Na ce, "Kamar ya?" Ya ce wallahi ba su gane ba, kullum tana samun ciwo, tana jin ciwo a jikinta. Sai na ce, "Okay." Sai ce ɗayar kuma amarya ce, ita ce even though mun yi shekaru da yawa, amma ita ce na fi zama da ita. Waccan uwar gidan tana can wani gari, nikan je in ganta lokaci lokaci. Na ce, "Eh." Ya ce, "To idan na zo yi masu abubuwa, na fi ma uwar gidan saboda ita wannan tana aiki, tana iya yi makanta." Sai na ce, "Wa ya gaya maka wannan labari?" Sai ya ce ɗan uwa wani abokina ne shi ya bani shawara. Kin ga uwar gida tana da sola, amarya ba ta da shi. Kuma amaryar nan fa ana da kiranta amarya ne, sun shekaru wajen 18 tare. Ku gane. Sai na ce, "Eh." Sai ya ce sannan kuma akwai cikin 'ya'yan uwar gida da na kai Turai karatu, even though dai amarya nata ba su kai ga karatun jami'a ba tukuna. Na ce, "Ina jin ka." Ya faɗi abubuwa da yawa. Na ce, "To me yasa baka sa mata sola ba? Me yasa a wuri kaza ka yi bambanci wuri kaza?" Sai ce ai ita tana aiki shi yasa. Kuma abokin shi ne ba shi wannan shawara. Sai ya ce mashi shi, sai ya ce ma abokin, "Amma fa da aikinta na ganta, da shi na aure ta." Sai abokin ya ce, "Eh to ai amma ka bar ta tana aiki ai. Ai da ka ga dama da ka hana mata yin aikin, tunda ka bari tana aikin ai ya kamata kuma ta taimaka ta yi ma kanta wasu abubuwa." Kun gani maza, bari in gaya muku gaskiya kamar yadda na gaya mishi. Idan baka shirya polygamy ba, kada ka sa kanka. Dan shi polygamy kamar makaranta ne. Idan ka auri mata biyu to babu batun wai wata na aiki wata bata aiki, dukansu a ƙarƙashin ka suke. Asali ma bai kamata ma ka kalli aikin da ɗaya ke yi ba. Ita ta yi wahalarta, ita ta yi karatunta, ita ta yi nemo aikinta, ko kai ka nema mata ai ita ke zuwa aikin. Wannan is a different package, is a bonus. Duk abin da kai ma uwar gida ya kamata shi ita ma amarya kai mata, duka matanka ne. Babu batun wai wata na aiki wata bata aiki. A'a, abu dai idan daga wurinka ya fito to dukansu suna da haƙƙin ka yi masu. Kuma a irin wannan abun idan za ku bambance ku bari a zauna lafiya. In kuka zo yi ma matanku abu, kada ku ce wai wannan wannan ya fi yawa saboda tana da 'ya'ya. Mm-mm. Ka yi masu abu a matakinsu na matanka, 'ya'ya nasu daban. Yes, haka ake yi. Hakan za ka zauna lafiya, ga na 'ya'ya ga naku. Yes, in atamfa za ka ɗinka musu, mind you, ko mai design ɗaya ne, in ka sayi yellow da green akwai problem. So wani lokaci in baka son ma ka sai musu kala guda, ba su kuɗinsu su je su saya. In kuma masu fahimta ne, in ka saya musu kala daban daban it's okay, Fine and beautiful. Ya dai zama akwai equity a cikin abin da kake yi. Haka wasu mazan suna amfani da wannan abu na uwar gida, suna gana ma amaryar da suka aiko bane a hannu. Even though ana ganin cewa ita amarya ita ce mai jin daɗi tunda ita ce ta zo daga baya, amma wallahi akwai amaren da ke cin bani sai a dinga nuna musu bambanci. Hakan bai kamata ba. Idan ka auri mace, matarka ce, dukansu ka kula da su yadda ya kamata. Sannan maza masu cewa duk abin da mamata ta faɗa shi zan yi. Eh, kuɗin cefane ma mama ake ba. Kuɗin kaza mama ake ba, ita ke controlling, kamar dai ita ce namijin. To, ai da sai ka guntule abinka ka maƙala ma mamar taka da ita yi. Wannan ba rashin tarbiyya ba ne, amma gaskiya ne. Iyaye a barsu a matsayin iyaye, no go area, ba a taɓa layinsu, su iyaye ne. Mata kuma a ba su nasu haƙƙi a zaman su mata. There's no reason why za ka ɗauki kuɗin cefane kana ba mahaifiyarka. A'a, bancin akwai matarka, ba ka nemi a zauna lafiya ba. Kana ji? Sannan abin da za ka yi ma mamarka, mahaifiyarka, ka yi mata. You and her is okay. Akwai soyayya na ladabi da biyayya. Matanka in sun ji su yi wani abu lokaci su ɗauka su kai ma mama ko kuma su kai mata wani abu na kyauta, is okay. Ka yi ƙoƙari ka bambance matsayin kowa. Ko kuma ƙanwarka na a gidan sai ka ce ita za ka ɗauki kuɗin cefane ka ba ta, bancin ga matarka zaune, baka nemi a zauna lafiya ba. Akwai darasi da yawa a cikin zamantakewa na aure. Sannan mata, kamar yadda mutumin ya gaya min, ya gaya min cewa yana ganin kamar matan nan tashi ta farko, uwar gidan nan, kamar tana ɗan ƙara ƙarya a cikin rashin lafiyar nan nata saboda kawai ta haddasa hasumi. Dan da shi take sa yake ganin tausanta yana mata abubuwa. Mata, mu ji tsoron Allah. Idan kina zama da kishiyarki akwai hisabi fa, akwai randa za a tambaye ki in ke adalci. Mu ma muka yi, mun ya kamata mu riƙa yin adalci a tsakaninmu. Idan kika yi kisisina kika wahal da ɗaya, ke ma akwai ranar da za a tambaye ki. Kuma reshe na iya juyewa da mujiya, abun na iya juyawa wata rana yayinki ya ƙare. Saboda haka mu riƙa yin hankali, mu yi gaskiya don Allah a dukkan transaction ɗin da muka sa kanmu. Maza, ina kira gare ku, kafin ku shiga polygamy, ku je ku nemi waɗanda suke zama da matansu tsakanin da Allah suna kyautata, ku tambaye su su koya muku yadda ake yi. Duniya ce sosai. Idan baka iya ba, you be frustrated kuma you end up hurting someone. Saboda haka a kula don Allah. Polygamy is not a child's play. It is good, but you have to learn about it. Allah ya taimake mu. Taku ce dai Queen Amina daga nan dandalin Queen Amina TV. Queen Amina Family, mu yi Juma'a lafiya. Bye bye.